Yanda ka karanta nan haka na ka ƙara ba, baka rage ba, daga ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu. Don Allah, irin wannan malami in ya zama malaminka, ba dole ka buwaye ba? Ai mai ta'alimi ya gaya mana, in za ka nemi ilimi, ka je ka nemi ilimi a harcen wanda bakin shi akwai albarka. Ko bai gaya mana ba? Mai ta'alimi ya gaya mana wannan. To irin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yaushe aka kai shi makaranta? Yaushe ya karatu? Yaushe ya fara rubutun? Yaushe ya gama magana? Yaushe ya gama iya tafiya? Yaushe ya gama wayo? Amma shekara 7 da haihuwan shi ya haddace Qur'ani a kan shi a duniya, a fili ba a ɓoye ba. Wannan shekaran shi 7 ya haddace Qur'ani, akan Shehu Tijjani aka fara. Farkon karama kenan. Da ya gama a gurin malamin shi, sai Shehu Tijjani ya fara karatun ƙawa'idi, ya fara karatun Ahalari, ya fara su Kurɗabi, Ibnu Rushidi, har Mutasar. Yana ɗan shekara 14 Shehu Tijjani duk littafin nan ya sauke su, kuma ya haddace su, kuma ya rubuta. Domin wato in Allah ya baka memory wanda ba boras ba baros a ciki, ka more. Wato wanda ake jinjina mashi al'umman Annabi, wanda yake da memory wanda ba baros a ciki, to Imamu na Shafa'i, Imamu na Shafa'i. Shi ma Imamu na Shafa'in ya samu albarkan ne wajen Abu Huraira, domin duk al'umman Annabi in dai memory ne, kwakwalwan da ba ta mantuwa, to sai Abu Huraira. Shine wata rana ya zo ya ce ma Annabi, "Ya Rasulullahi, kana karatu, kana mana magana, amma sai ya riƙa mantawa." Sai Annabi ya ce, "Zo." Da Annabi ya matso kusa da shi, sai ce, "Cire riganka." Yana cire rigan kawai, Annabi ya sa hannun shi haka, yana sawa kawai, Annabi sai shafa ƙirjin shi, daga nan ƙirji sai shafa kawai, sai baya, ce, "Je ka." Shekara 5 kawai yayi da Annabi. Ya ce, "Na samu ilimin da ko Abubakar ma bai da wannan ilimin." Kuma ko bacci yake yi, ka tambaye shi mai Annabi ya faɗa, ya riga ya ji. Sai sahabbai suka zo suka ce, "Annabi, mu ma ba muna da mantuwa, ka ba mu." Sai manzon Allah ya ce, "To ga addu'a, ku karanta, ni ma zan karanta." Sai Annabi ya karanta, da su ma suka karanta: "Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadu nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadu nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam." Tunda sahabbai suka faɗi wannan, shikenan, daga nan ba wanda ya ƙara mantuwa. Duk abin da Annabi ya faɗa sun riga sun ji. Bi hurmatil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijjani yana ɗan shekara 16 iyayen shi suka yi mashi aure. Da aka nemo mashi mata, aka nemo mashi sharifiya irinsa. Da aka auro mashi sharifiya irinsa, lokacin uwan da uban suna nan. Shehu Tijjani ya masu kabari, ga kuɗi an bar mashi, shi kaɗai ne, ga kuɗi. Sai Malamu Shehu Tijjani, bayan an gama karɓan gaisuwa, sai kira matan shi. Yana kiranta sai ya ce, "Ungo, me yayi wannan?" Ta ce, "Takarda ne." Sai ce, "Karɓa takarda." Ya ce, "Kin ga takardan nan?" Ta ce, "Eh." "To na sake ki, kuma ba wai na yi maki walakanci ba ne, a'a. Ahmadu Tijani yuridul ibada wal hurratu tuhibbul wisa." Ahmadu Tijani Allah yake nema, ita ko mata matashi take nema, za a daidaita. Sai sake ta. Yau Tijani shiga duniya, bai san inda za ki ba, sai wani gari, wai shi garin ana kiran shi Jabal Zaitun. A garin akwai kudubi na wannan lokacin. Wannan kudubin na wannan lokacin, shi kuma a duk duniya a lokacin sanin tajwidin Qur'ani. Shehu Tijjani ya gyara Qur'ani. Sai shi wannan waliyin ya ce ma Shehu Tijjani, "Zauna." Shehu Tijjani ya ce, "Ina, zan yi gaba." Ya ce, "Zauna." Ya ce, "Wallahi zan yi gaba." Shi ne wannan waliyin ya fara ba Shehu Tijjani albishir. Sai ya ce, "Matsayinka, makaminka yana gaba da Imamu na Shazali, ci gaba da tafiya." Ka san waliyan da suka buga da juna a halara, Imamu na Shazali, sai kuma Shehu Shuguli